Kamata kowa ya san musabbabin abin da yasa ƙasar America ba ta so kuma take jin haushin ƙasar Iran akan tana haɗa makamin nukiliya. Ku bani minti 1 zan warware muku asalin musabbabin dalilin. Tarihin dogo ne, amma bara na fara muku daga 2015. A shekarar 2015 an sani wata yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashe guda shida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, mabiya wannan channel na Rasulu Update, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A gaggauce ina mai so in baku wani sabon update wajen nasarorin da Iran take samu akan wannan yaƙoƙi da take faruwa da su tsakanin Iran, Amerika, Isra'ila, wato da kuma yunƙurin shigowar Dubai. Wato ita Dubai ta yi ikirarin cewar ta goya ma American baya wajen taimaka masu da makamai waɗanda za su ba su kimanin naira ko kuma in ce dala tiriliyan 1 da biliyan 400 domin su taimaka ma American ta sai kayan yaƙe-yaƙe ta fara farmakar Iran. Wannan abun kunya ne a ce musulmi da irin wannan taimakon ya taimaka ɗan uwansa, ko kuma a ce an taimaka Kiristan ko Yahudu domin cin nasarar musulmi ɗan uwanka. A cikin update na gaba za ku ga irin nasarorin da Iran take samu waɗanda magoya bayanta suka yi farin ciki da haka, su kuma akasin wannan maƙiyanta abin ya riga ya musu ƙunci, duba da cewar Iran ta yi shiri na musamman. Kai, a taƙaice ma akwai shirye-shiryen Iran waɗanda ba a ma riga an san da su ba, yanzu suke bayyana. Duk da cewar akwai magoya baya da suke nuna cewar ba sa jin daɗi yanda Iran take fitowa take faɗan irin shirin da take yi akan America, saboda wani lokaci shi abokin gaba shirin mumuƙi ake masa, sai dai kawai ya ji saukar kayan aiki, wato kar ya gane irin plan ɗin da kake yi. To sai dai kuma ta ɓangaren Iran tana yawan fitowa ta ce gashi gashi. So mu dai a ganin mu hakan ba laifi ba ne, duk da su ma akwai sirrikan da suka ɓoye nasu wanda har yanzu har gobe kuma ba su fito fili sun faɗa ba kuma ba za su faɗa ba. Wato wajen mallakar manya-manyan makamai, ciki haɗa da irin su nuclear, tunda a dai sani dai official ba a san Iran tana da wannan makaman ba, amma kuma kowa ya ga irin yadda Iran take dukan ƙirji take nuna cewar ita wata aba ce a duniya. Alama za ta nuna maka cewar Iran ta mallaki waɗannan makamai. Kamar yadda za ku kalla a bidiyoyin nan, irin ta'adi da Iran ta yi wa Isra'ila, ba irin ta'adin da ba a mata ba. In kun kula ma za ku ga, ko kuma in kun kalla za ku ga yadda Iran ta riga ta koma kamar a wata sarauniya yanzu a duniya. Ta mai da Isra'ila tamkar wani kango, duk da cewar ƙasar da faɗi, amma kuma da kaɗan-kaɗan sun yi alwashin za su kakkaɓe ta. Saboda akwai wani hari da suka kai musu jiya, wato Isra'ila kenan suka kai wa Iran, abin bai musu daɗi ba, hakan ya sa suka zuciya domin ɗaukan fansa. Kuma wannan fansar insha Allahu rabbi ta yi mana daɗi, kuma sai ta sa shi kansu musamman shugaban nasu a wannan matsiyacin shugaban mamaya, wato Donald Trump, jikinsa ya riga ya yi sanyi. Ta wani ɓangare kuma za ku ga yadda ake ba ma shi Trump shawara, ko in ce Trump shawara akan ya janye wannan yaƙin, duba da yadda yake jefa ƙasarsa cikin asara. Wato masu bashi wannan shawari dai sun haɗa da sauran maƙwabtan shi, ma irin su Rasha ma ta bashi shawara, China sun bashi shawara akan ya janye ire-iren wannan yaƙin da yake yi, da kuma kansu gida wato California an ba su shawara akan ya janye wannan yaƙin da yake yi da Iran, domin cewar yana jefa kanta Isra'ila cikin damuwa da kuma su kansu American ɗin. Kada na cika ku da surutu da yawa, da yake dai labarin ya min daɗi, shi yasa nake so in ba ku kadin labarin a kafin ku kalli labarin da kanku. A ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. A yi sauraro lafiya daga na Rasulu Update.
Ina masu cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta yin nasara akan jiran jiran manya-manyan sojoji da kuma manya-manyan jigajigan Isra'ila? Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ɗan iskan shi ma ya tunkuya. Duk Wanda ke bibiyar tarihin abin da ke faruwa a Gabas Tsakiya, musamman yaƙin Isra'ila da Falastinu, ya san wannan azzalumin kwamandan sojojin sama wanda yake kula da waɗannan kariyar sararin samaniya ta Iron Dome, mai suna Sharmat Mislak, wanda yake kirarin cewa duk duniya ko da tsuntsu bai isa ya tsallaka Isra'ila ba inda yana raye. Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da makamansu jil ta jefa musu cikin Tel Aviv, ta gurguza dukkan inda ya kamata. Wannan makami ya je har ma'aikatar su ta tsaron sararin samaniyan Isra'ila, ya tarwatse, ya bugi kan wannan dan muguwa, ya jefa shi cikin babbar koma. Nan da nan aka garzaya da shi zuwa asibitin Soraka na manyan sojoji, aka yi masa dukkan abin da ya kamata a masa, amma da ƙarshe ce na gagarin kuɗin ya tafi zai ji narkon azaba da irin hukuma wacce Allah ya tada masa sakamakon zalunta al'ummar Falastinawa da wannan tsinan nan ya dinga. Allah ne san dubun dubatar mutanen da ya zalunta a duk duniya, ba iya Falastinu ba. Ba sa bari wannan labaran su nisa, sai dai mu din da muke zakulowa, muke bincikowa har mu tabbatar kuma faɗa muku. Jama'a, ci gaba da follow mu, kuma ana sharing bidiyoyin mu domin karfa mana gwiwa. Allah ya ba mu nasara, ya ba jamhuriyar Musulunci nasara, ya taimaki ƙasar mu Najeriya. Amin summa amin, ya kare mu dukkan inda muke.
To jama'a, a halin yanzu fa sojojin ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin Trump sun fara shirye-shiryen kai hare-haren su ta ƙasa a cikin ƙasar Iran na watanni 2. Ma'ana ground invasion yana neman ya tabbata, za su shiga ƙasar Iran su yaƙe su na tsawon watanni 2, a cewar wannan jarida kamar yadda kuke gani. Wanda hakan ya biyo bayan karan farautan Isra'ila da dakarun sojojin ƙasar Iran suka kira Donald Trump da shi jiya idan duniya. Da suka ƙara da cewa fa shugaban ƙasar Benjamin Netanyahu yana controlling Trump ne saboda wannan file na Epstein da aka fitar a kwanakin baya, domin akwai baƙaƙen badakaloli da su suka dinga aikatawa da ba a so ya fito duniya, shi kuma yana gurin Isra'ila. Wanda ko da wasa idan aka dan samu wata matsala tsakanin Isra'ila da shi Trump, za a iya sakin waɗannan file, kuma shikenan kashin na kashi ya bushe. Wannan spokesman na ƙasar Iran ya ƙara da cewa amma idan har Amurka ta yanke shawarar turo sojojinta cikin ƙasar Iran, to muna nan fa muna jiran su. Domin a cewar sa naman waɗannan sojoji zai yi wa shark ɗin da yake yankin Gulf matuƙar daɗi. Idan sun kashe sojojin ƙasar Amurka, za su jefa su a cikin ruwa kenan. Yayin da ake ci gaba da musayar wuta ta harshe, a gefe guda kuma ƙasar Iran tana ci gaba da lugudan wuta akan kayayyakin ƙasar Amurka. Kun kamar yadda kuke gani ma fa, wannan wani jirgin sojojin ƙasar Amurka ne da Iran ta lalata a harin da ta kai filin jirgin Prince Sultan da ke Saudi Arabia. Ko wannan jirgi jirgi ne da yake matuƙar taimakawa sojojin ƙasar Amurka a wannan yaƙi, jirgi ne mai matuƙar tsada. So amma abun mamaki fa, jaridar NBC ta rawaito cewa satellite ɗin ƙasar Rasha ya ɗauki hotunan filin wannan jirgi kwana ɗaya kafin Iran ta kawo wannan hari, wanda hakan ke gaya wa duniya a bayyane cewa ƙasar Rasha tana taimakawa ƙasar Iran fa da satellite, tana taimaka musu da hotunan wato asset ɗin ƙasar America a Middle East. Ba ku tambaye ni labarin ƙungiyar Houthis ba, su ma fa a halin yanzu suna ci gaba da taimakawa ƙasar Iran, kuma sun ce babu ja da baya sai an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Duk da yake fa ƙasar Isra'ila ta musu wani zazzafan wurin, ta ce tabbas wannan lamari da suka aikata na kai hari jiya kenan za su girbe shi, amma sun ce fa idan har aka ga sun daina kai hararen su, to an daina kai wa ƙasar Iran hari ne, a halin yanzu suna tare da su. Kuma ma mayaƙan Houthis din fa suka ƙara da cewa idan har aka cika matsa musu fa, za su iya rufe Strait of El Mandeb da ke ƙarƙashin ikon su, da ta wannan hanya, ta wannan gaɓar ruwa ake wucewa da kaso 12 na man da ake amfani da shi a duniya, 12% kenan. Da faruwan hakan zai ƙara rikita al'amura. Yaƙi ana ta yin shi yaƙi ci yaƙi cinyewa, kusan wata ɗaya yanzu ake magana. Kuma magana ma ta cewa yaƙi zai zo ƙarshe an ji shiru, tunda a halin yanzu fa ana maganan fa US suna preparing 2 month ground invasion a Iran, wanda idan sojojin ƙasar Amurka suka shiga Iran fa yaƙi ne sabo, za a buɗe wani shafin kamar yadda na gaya muku a bidiyo na da ya gabata. To ala halin dai koma me ya faru, koma menene yake, zan zo in sanar da ku a wannan page na saboda ku ci gaba da bibiya ma a bidiyo na gaba. Amma menene ra'ayinku game da wannan labari da na kawo muku? Allah ya ji gan iyayenmu, a sha ruwa lafiya. A washe an gama azumin. Fa a halin yanzu gwamnatin ƙasar Iran a fusace take kuma tana nuna wa duniya fushinta. Domin yanzu yanzu nan gwamnatin ƙasar Iran ke yi wa Trump barazana cewa sun kusa fito da makaman da duniya ma bai taɓa gani ba. Kamar yadda kuke ji daga bakin Sardar Jabbari, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai a wannan yaki. Ba ma wannan ba, irin zazzafan gargaɗi da ƙasar Iran ta wa ƙasar Amerika da duniya ma shine ke ɗaukar hankali a halin yanzu. Domin ƙasar Iran a halin yanzu ta ce muddin aka yi kuskuren kai hari nuclear site ɗinsu, to Turawan yamma sai sun yi dana sani, ba iya Amerika ba. Kamar yadda kuke gani, suka ce za su iya obtaining nuclear capability a ƙasa da awanni 24 daga wannan lokacin da aka yi sanarwar. Wannan gargaɗi ne da a halin yanzu ga baki ɗaya Gabas ta Tsakiya sun shiga firgici saboda abin da Iran take magana a kai. Kuma fa har yanzu da nake muku wannan magana, ƙasar Iran na ci gaba da kai hare-harenta akan bases ɗin ƙasar Amerika a ƙasashen Middle East. Kamar yadda kuke gani, nan a Dubai ne ma an ce an ji ƙarar wani abun fashewa a kusa da Burj Khalifa, wato ginin da ya fi kowanne tsayi a duniya ɗazu. Nan ma wani hotel ne da aka bambame shi ɗazun nan. Akwai gurare da yawa da ake ta kai hare-hare, ita ma ƙasar Amerika ba ta tsaya ba. Kuma a halin yanzu akwai rahotanni da suke fitowa cewa harin ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila ya yi wa ƙasar Iran ta'adi, domin akalla ya kashe musu kusan yara ɗalibai kenan 58, bari a gama tantancewa ba. Kuma ana tunanin wannan na ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da yasa ƙasar Iran fa ta ki tsayawa da kai hare-haren nan, kawai wuta take. So a halin yanzu wannan gargaɗi da ƙasar Iran ta yi wa ƙasar Amerika, ko kuma ma in ce Middle East, shine ke ɗaukar hankali a social media, domin akwai matsala. Duk wanda ya san menene obtaining military nuclear capability a awa 24 zai gane me nake magana.
Magana akai. Halin yanzu kallo ya koma ƙasar America a gashin za ta iya harar nuclear facility ɗin ƙasar Iran. Ga sun yi wannan kuskure kuwa, komai na iya faruwa kamar yadda ita ƙasar Iran ta bayyana. Domin tun yanzu an fara ganin ƙasar Iran ta fara harba makaman da suke iya ɗaukan 1.5 ton na warhead. Ko ma dai menene, duk wani abu da ya faru daga yanzu zuwa kowane lokaci zan zo in sanar muku a wannan feji nawa. Saboda ku ci gaba da bibiya zuwa ɗan anjima akwai wani sabon labari. Mu haɗe a bidiyo na gaba.